من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkan mu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Galadima, a wannan unguwa tamu, unguwar Ali Jodi, a babban birnin Sokoto. Yau muna 21 ga watan 7 bayan hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam 1446, wanda ya daidai da 21 ga watan 1 2025 na masu amsa albashi. Har yanzu dai muna cikin littafin mu mai albarka, Bayanul Bid'i Shaytaniya. Wannan shine zai zamo mana darasi na 30 insha Allah. Malam Bakar, yaran nan su dan shiru Allah. Yaran nan Abdulkadir, yaran nan su shi na baya. Wanda a wajen masallaci. Zai kasance muna karatu na 30 da izinin Allah, kuma muna babe mai magana game da kasuwanci. Kamar yadda muka sani cewa babin kasuwanci cikin fikihu babe ne mai yawa. Kuma wannan babe da muke yi yana da mahimmanci sosai. Gabar da za mu tashi tana da mahimmanci. Akan haka Shehu Usman ya rubuta wani littafi wanda ke ce ma Irshadul Ihwan, shiryar da 'yan uwa ala khurujin niswan, akan fitar mata. Akwai wannan kan haka ma ya fitar da shi cewa shin fitan mata, menene hukuncin fitan mata su je kasuwa, mace ta je wurin sallah, mace ta je wurin roƙon ruwa, mace ta je asibiti, menene hukunci? Akan haka Shehu Usmanu ya yi wannan littafi mai albarka. Wannan littafi kenan wanda ake cima Irshadul Ihwan ganan. Bayan shi kuma akan wannan gaba mai muhimmanci shi ma, kamar yadda muka ce, Sarkin Musulmi Muhammad Bello ya yi littafi wanda ke cema Kitabu Taqribul Masail al-Bai' lil Amma, na wanda ke da alaka da matsaloli na harkar kasuwanci na al'umma baki ɗaya. To za mu ga za mu tashi feji na 30, darasi na 30 insha Allah. Shehu Abdullahi ya Shehu Usman yake cewa wa min zalika, daga cikin wa'annan bidiyoyi, qu'udur rajul, shine mutum yayi zaman sa fil baiti, a cikin gidansu, fil buyut, a cikin gidaje. Mutum namiji, wannan namiji da wancan da wannan, kowa ya je yayi zama ne a cikin gidan shi. Wa khurujin nisa'i ila aswaq, su kuma mata su je zuwa kasanni, kasuwa kasuwa. Yatazahamnar rijal, suna gomatsetseniya da mata, afwan, matan suna gomatsetseniya da mazaje. Wa huwa bid'atul muharrama ijma'an, malamai sun yi ijma'i akan wannan bid'a haramtacciya ce. Za mu sake dawo akan wannan. Shehu Usman yake cewa daga cikin wannan shine zaman mazaje a cikin gidajensu, alhali matansu za su je kasuwa, suna cin wannan kasuwa, su je siyo wannan, su zo wannan, alhali maza suna nan zaune cikin gida sun yi zaman su. Wannan Shehu Usman ya ce bid'a ce haramtacciya. Na san muna fama da ita ko? To amma za mu kai ƙarshe sannan mu haɗa mu yi tahlilin matsalar. Yake cewa wa tashabbahu aidan bil faranj, kuma sun yi kamanceceniya da wasu 'yan ƙabilar da ake cin faranj. Ba za mu ga akwai ƙabilu wanda muke da su yanzu ma haka a Najeriya, waɗanda za ka ga matansu suna fita alhali maza suna nan. To ko da su ne misali, sai mu buga misali, kila mu to mu ce to bari mu buga misali da Hausawa. Mu ce kila Hausawa sukan barin matansu su je kasuwa, su namiji ya zama ne cikin gida. To aikata wannan tana daga cikin abin da yake bidiya haramtacciya. Domin me? Ga ci gaba da karatun. Fa innan nisa'ahum, domin matattakin su, yabi'ina wa yashtarina fi dukkani, zaka ga suna saye da sayarwa a cikin shaguna. Warrijal fil buyut, su kuma mazaje suna cikin gidaddajin su. Wa qad mana ash-shar'u tashabbahu bihim, shari'a ta yi hani ai koyi da wayancan mutanen wayanda za su je su yi zaman su cikin gida, su yi kwancin su, alhali matan su suna can suna kasuwa, suna kasuwanci. Wannan bai halatta ba. Kai namiji, kai an ka wajabta ma, kai an ka wajabta ma ka je kai buga buga. Ai da aka ce ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa, shin wai qawwamuna me ake nufi da qayyumiyya wurin nan? Qayyumiyya haka tsaya tsaye ka je ka nemi na tuwo.
Girman namiji shine ta kasuwa ya je ya nemo, mata su zauna cikin gidan daji. Amma kila kai kana nan kayi kwanci ka miki kawahu, alhali mata su kuma suna ina? Wai suna kasuwa suna neman na tuwo. To kaga wannan abu haramun ne, haramun ne. Bari sai mun yi da gaba gaba ɗaya sai mu ƙara bayani insha Allah. Shehu Usman ya ce wa iza kana li ahli ar-rajul hajjatun min shira'u sawb, idan ya kasance, okay, bari ka mu shiga wannan, bari mu isuwa. Idan ya kasance iyalin wani suna da buƙatar menene, sayan wani abu, au hulliyin ko kuma kayan ƙawa, au gairihima ko wani su, falyatawalla dhalika bi nafsihi, abin da ya kamata shi da kai ne ya je kasuwa. Idan matarka tana buƙatar sayan tuwahi, wanduna ko wani abu, ya je da kai ne ya tai ya sayi. Abin da mun fahimta, ka je da kanka, ka je ka yi mai ka siyo wannan abin da aka ce. Kila ana sa wata kala ko Muhammad na sai ya je da kai ne ya mi ya siyo. Misali matarka tana da buƙatar sayan wani abu, kai ka ansa karan kanka ka je kasuwa ka tai ka sau, ka ansa ka je ka siyo. Amma muna jin tsoron a ce muna majin hajiya, shi muka jin tsoro ko? Na taɓa waɗin wata magana nace ni mijin hajiya ne. Yana da kyau kasance kai matarka kai za ka je ka siyo komai, amma sai ka ga haka ta faru da ni. Dan gaskiya duk abin da aka sai gida ni ka je in siyo abina. In wata yayi zan je in siyo gumi, ni ka siyo abina. Zan siyo magi da tattasai da kayan miya gaba ɗaya, ni da kaina ke je in siyo. Akwai lokacin da ni biyo sai ni cimma ana wannan, wata mata ana magana take cewa in ba 'yan boko ba, ba wanda ke zuwa ya je so mata ta kaya. To kuma sai 'yan bokon sun ka kasu kashi biyu ko? Akwai ɗan bokon da miya aiki ne kawai zai bata kuɗi kawai ga sunan kuɗin ce wani ta sayo duk abin da za ta sayo. Kure ne. Abin da ake buƙata kai namiji ka je ka siyo. Amma idan ya kasance babu makawa dole sai ta je, dole ka baka nan babu wanda za ka tura, wannan ad-darurat tubihul mazurat, wannan ya halatta. Amma za mu zo mu ji gaba insha Allah akan wannan ma. Yake cewa kai ya kamata ka je da kanka, ka zama mijin hajiya, ka siyo komi, ka je ka siyo, ka je ka siyo tumatur, ka so me, ka so me. Ko na san akwai mai gidan Abdulmajid ko da ka hanya ya aure ya yi ta wannan complain, Abdulmajid mai gidanka ko? To amma sai yanzu gashi nan shi ka an sa ka gane da mashin ko suna tsarguwa te ya je ya siyo kayayyaki ya dawo. To wannan girman namiji ne a ga ka je ka siyo mata ka kaya. Matsayi ne gare ka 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 siyo mata ka kaya. Amma budurwa kaga mutum je zai so ma budurwa te, amma mata te bai zuwa siyo mata komai. An samu matsala ko ba samu ba? An samu. An canja abin da a daidai zuwa ga abin da ba daidai ba. To yanzu me ya kamata aiki nan? Eh, kai ya kamata ka ko ita? Kai ya kamata ka je Abdulmajid ka ansa kuɗinta, ka je ka siyo kayi cewa ne, ka siyo komi, ka dawo ka miƙa mata ka wuce. Ila mun fahimta. To Allah ta'ala ya datar da mu. Za mu haɗe gaba ɗaya insha Allah mu ji mi malaman suka ce game da wannan. In kana fihi ahliyatun lidhalika aw man yuqamu maqamahu bizalika ala lisani ahli al-ilm wala yumkinuhunna min al-khuruj batat li hadhihi al-ashya. Cewa kai ya kamata ka je kasuwa da kanka ka tai ka sawa wannan abu, ko ka samu wanda kai ka san ya san wannan abin da ake buƙata. Kamar me? Menene ya kamata Mallam Muhammad in za ka kasuwa, menene kake tunanin in za a bashe shi sai mata ka iya siyowa? Da masu shek in da mi da mi ne in za ka taya sai kai in ka je namiji baka isa wasu yadda ya kamata sai dai mata. Bari mu fara da yan uwanmu ko sannan mu koma me cikin tuwahi ko tuwahi ko abin sawa ko menene in ba mace ka tura ba yana da wahala a yi shi. Na'am, na'am, irin atamfa, tuwahin da suka sa da atamfa, Mallam Abraham ko tuwahin da suka sa da me?
Ga prof ya ce kamar irin kayan miya da sauransu, wataran they are very important, amma wataran yana ana samun matsala ta mantuwa.
Ta mantuwa, na'am, sai kasance
Mace in ta zo komi ta sani.
Komi ta sani. Kila mun fahimta. Ni sunan shi?
Professor Jamal. Jamal.
Professor Jamal. Prof ya yi daidai, Allah ya shige muna gaba, Allah ya datar da mu. To irin misali ondas, tuwahi wayanda mata ciki suke sawa, kaga namiji ba kowa ya kula da panties ba, breziya da wasu abubuwan da suke ondas. To kaga mata wannan sun fi kowa sani yadda ya kamata, ko sarƙa ko munduwa. To wannan kaga harka su ce ko wannan harka su ce. To amma me haka dai komi za ka yi ka ba mata ka kuɗi, komi za ka yi ka ba mata ka kuɗi, yawa ba namiji ba ne. Abinda an namiji shine wanda ya siyo suna ne namiji, ya je kasuwa ya soma iyali ne komai, ko da ko kuɗi gare ta.
To Allah ya datar da mu. Iz inna dhalika yuqdi ila munkarat albayan alladhi yaf'alu al-kaseer minhunna wa huwa mubasitatu lirrijal al-ajnabiyya. Shehu Usman yake cewa abin da hake ke haifarwa shine abinki wanda yana iya faruwa da yawa daga cikin su wayannan matattakin. Menene ya abinki? Za su cuɗanya tsakanin mata da maza. Mu duba babbar ƙofa. Idan za ka je babbar ƙofa, mu karanto kila wacce ƙofa ce da wacce ƙofa ce muke ganin mata da maza ana taruwa. Ko gawo, na'am. Mala Bakar zai magana, eh? Babbar ƙofa. Hubbari, hey, uwa uba ma kenan. Tsohuwar kasuwa. Eh, sun ce tsohuwar kasuwa. Kaga in ka je can dan Jabalu zaka tarar da mata da maza. Hanyar tasha ko? Wurin 'yan kayan koli. To yanzu ana faɗi ne daidai da yanayin mu da muke yanzu, wanda a Kano, Zamfara, Kebbi shi ya san nasu. To inda ake cuɗeɗeniya da maza da mata kowa ya sani wannan haramun ne. Na maza ko? Eh, masu kayan hakin mai. Kuma gaskiya ma 'yan Hizba na san da babban malami na Dr. Jabir Sani Maihula da super honorable, Allah ya ƙara mai lafiya da ikhlasi da tsoron Allah, cewa ya zama da waɗannan masu harkar magani cewa ya kamata a tsaftace sana'a. Yanzu haka je kana kallo sai ka to ka ga mutum ya kara, kana kallo wayancan fina-finan da ake na batsa, sai ka ga duk hotunan suna a cikin shago ne. Wallahi haramun ne sana'a. In waga sana'a kai ƙoƙari ka canza, haramun ne sanya waɗannan hotunan na batsa. Shin dole sai an sanya su aka gane magani ne? Ai ba dole sai an sanya su ba. To bayan Allah da yawa ga gaba nan, Shehu Usman yake cewa abin da isa aka cewa haramun ne ka bari matarka ta kama shiga kasuwa alhali kana nan, domin mi cin kuɗe ne ya maza da mata. Kuma wannan haɗuwan mata da maza ijima'in mallamai haramun ne. Ya kamata idan kana da mata na
Akwai wanda ya taɓa yi min tambaya, ya halatta mutum ya yi sallah cikin irin shagon nan? Ce mai to wallahi ban sani.
Eh, gaskiya bai halatta kai sallah cikin wannan shago ba. Ko ya halatta shin kai sallah cikin shagon da tsirara ana an kawo ga hotunan mutane? Wannan bai halatta ba. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yadkhulul baita fihi kalbin wala sura. Ai duk gidan da adda hotuna ko kuma inda adda kare, mala'ikun rahama ba su shiga. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi akwai lokacin da yana sallah, wata riga da yake saye da ita wa tana da ɗan zane-zane, ya je kawai yana ƙariya sai ya cire ta, ya bashe ta, ya ce ambijaniya ta Aba Jaham a bashi, ya bashi wannan riga, ya ce ya bashi wata. Domin mi? Ya ce ta ɗauke min hankali da zai yana sallah. Riga ce kawai mai zane irin yadda aga Imamu Ahlus Sunna ga shi shadda ta, alhamdulillah, ko mai tsada mai kyau. To wagga shadda da ya sawo, to shi manzo Allah yana duba sai ya game, sai ya ga ɗai a mi sunan shi, ya ga wannan yanayin nata kawai sai ya cire ta. Saboda mi? Ɗauka hankali. Ina ga wa'annan, gaskiya bai halatta kai sallah cikin shagon da adda wa'annan hotunan ba. To Allah ta'ala ya samu dace. Ba mu kare ba kan waga gaba har yanzu. Mu ci gaba. Shehu Usman ya ce fa in qulta hal yajuzu khurujul mar'ati al ajnabiyyatin, shin ya halatta mace ajanaba ta fita ila suq zuwa kasuwa, lil bai'i wash shara'i, saye da sayarwa, iza kanat mustatiratan, idan ta suturci jikinta, walam yaqa hulwatun wala shay'a mimma ankara shar'u misl muzahamatiha lirrijali wa mubasadatuha lahum. Shin ya halatta, abin da sani jawo gaba ɗaya domin magana ta isa, shin ya halatta mace wadda ajanaba budurwa ta fita kasuwa wurin saye da sayarwa, saye za ta yi ko sayarwa, tare da ta suturci jikinta, ba tare da ta yi wani abu wanda zai iya nuna bayyana jikinta ba, ko tsiraici, ko ta canza muryarta, ko kuma a'a ba ta haɗuwa mata da maza, wannan ya halatta? Qultu, sai ni ce inna zalika ja'izun, wannan ya halatta. Mun fahimta yanzu? Bari mu ɗauko wannan. Ɗazu yana magana cewa bai halatta mata da maza mace ta je kasuwa ba alhali kai namiji kana nan. Idan matar kana nan, kai kana nan, kai ya kamata ka je kasuwa ka siyo duk abin da ya kamata ka siyo, ka je ka siyo. Idan ma kana ganin cewa abin da za ka siyo akwai ondas, akwai takalmin yara, akwai wani abu da baka iya kiyaye, sai ka kwashe ta cikin mota in kana da mota. In mashin gare ka, ka ɗauka. In baka da, ku shiga keke NAPEP, ku je ku ɗauko abin da za ku ɗauko wa kana nan. Wani abu na biyo baya, mutum na yawa ta kare wayo kuna tare, tunda dai ba su ulbu utulu hake ba. Kaga kana nan dole dole me wallahi dole ka sa idanu yadda ya kamata.
To sai ku je tare da ita, ku dawo, babu komai. Kuma gaskiya in kana tunanin ƙara yin haka da ka sake ta ita ɗai, amma farko kai ya kamata ka je. In baka da dama sai ka yi mi, sai ka tura wani wanda zai zuwa a matsayinka. Mun ji yanzu cewa ya halatta ko? Cewa kenan ya halatta idan mace ta sa niqabi, ta sa hijabi ƙato, ko da ba ta sa niqabi ba, domin shi niqabi ba wajibi ba ne. Domin Sheikh Albani, babba wancan na Makka, ya je akan cewa niqabi ba wajibi ba ne, amma malamai na Makka sun tayi akan wajibi ne. Yana daga cikin abin da aka yi rubuce-rubuce, akwai Jilbabul Mar'atul Muslima. Mun fahimta yadda suturan mace zai kamata ta fito. Shi an ga sai ga ya ce niqabi ba wajibi ba ne, amma sai ga shi ƴaƴa ne suna hitowa cikin jirgi, sai aka duk da niqabi, da ɗiya ne da mata ne. Sai ƴan tambaya suka ce, "Akar makallawa, ka ce niqabi ba wajibi ba ne, amma matanka da ƴaƴanka sun sa." Sai ce, "Ai in ni ce wajibi ne, idan sun ka hito ba da shi ba sun yi haramun. Amma min ni ƴaƴana ba za su hito ba tare da huska sake, amma mi ba wajibi ba ne." Abin da ya yi a ihtiyadi shine matarka ta sa niqabi, ta sa socks. Amma sai ka ga mace ta sa niqabi babu socks in kawo, alhali ƙawahunta ake son ta ruhe, ta saki ƙawahunta, ga siffa ga komi, kuma ta ruhe huskarta. Ka gane ta tana ta yawa da kasan ƙato, ana ganin ƙwabrinta. Kuma mi manzo Allah ya ce, izarul mu'min nisfu saq, wandon mumini yakan farawa daga rabin ƙwabro izarinsa, mu kuma wando yakan farawa daga rabin ƙwabro. Sai manzo Allah ya ce daga rabin ƙwabro sai ka ƙara taka ɗaya, daga rabin ƙwabro sai ka ƙara taka ɗaya, zaka ga ya daidai ijiyar sau. Don haka manzo Allah ya ce, "Man asfala min al-ka'bayn min al-izar fa fin nar." Duk wandon mutum ya wuce ijiyar sau, ko jallabiya tai, ko wani abu ya wuce ijiyar sau, ƙasa da ya wuta, ƙasa da ya wuta. Akwai lokacin da Abubakar ya sa wani shi yana ja, sai manzo Allah, sai Abubakar ya ce manzo Allah, "Ka gani nawa yana zazzalewa." Sai manzo Allah ya ce, "Kai ba kai akan girman kai ba." Saboda idan mutum kana da ɗan gajere ne haka, bai da ƙiba akasari, in yassa za ka ga yana saukowa, ko an yi ma Zariya tana yi tana saukiya, tana yi tana saukowa. To wannan duk sanda ta sauko ka ja, babu komai. Kila mun fahimta, sai ka tuno ka gyara, wannan babu komai. Akwai wani sahabin manzo Allah sallallahu da ya shigo inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai da ya daga, saurayi ne, sai manzo Allah ya kira shi. Daga cikin abin da ya gaya mai, ya ce mai bai kamata a ce mumini wando ne yana ƙasa ba. Daga nan kawai ya ɗage wando ne. In ban ma manta ba, ina ganin ko Abdullahi dan Umar ne, Abdullahi dan Umar. Daga nan ya ce shi da sakin wando ya wuce ya je sau, haihata haihata. Amma sai ka ji mutane na wani izgili, wai Shehu Usmanu ya ce, ya kawo hadisi cewa wannan hadisan guda biyu kawo cikin Ihya Sunna. Wasu suka ce abin da ya sa Shehu Usmanu ya ce haka don yana Bafulatani ne. Izgili ne fa. Ok, Bafulatani, shi manzo Allah Bafulatani ne. Kawai in za ka yi kai, in za ka iya shegen ka, ka take wandon ka, ka bari in kun ka zo sai ka faɗa ma Allah. To amma me yadda shari'a ta ce, kawai ka yi ƙoƙari ka ɗabbaka don a huta lahiya. To Allah ya datar da mu. Mun ji yanzu Shehu Usman ya ce idan mace ta yi ta normal, ya halatta ta je kasuwa ta siyo wani abu. Kila budurwa ce, babanta ya rasu, ba ta da wani yanne, tana da kanne, shi za a hana mata zuwa kasuwa? Ya halatta ku mata budare ku je kasuwa. Zawara ya halatta ku je kasuwa, amma da sharaɗi ku suturci jikinku, ku yi hita irin hitan musulunci. Sannan kada ki zo gurin shago kina magana irin kina canza mai murya. "Alhaji, nawa za ka san mai a dai bace a rage ko a yi mai?" A'a, za ga wata ana zuwa ana ɗan lankwashe hannu, ana lankwasa hannu da jikka. Wani, a'a, ka dai rage min. A'a, ki tsaya ki yi magana normal magana. Kuma inda ba a buƙatar wata dogon magana ba sai ke yi ba. Domin akwai wata magana suka ce, "Li kulli makanin maqal, wa li kulli makanin maqal, li kulli makanin maqal." Duk wani bagire da ka sani akwai magana da ya kamata ya wurin nan. Wa li kulli maqalil makan, kowace magana tana da inda aka yin ta. Akwai wanda bai kamata an zo ana gaddama ɗaya ka jiwo bakin ka ba. Shi yasa muka samu matsala. Amma za ka ga kawai sun zo, shi da ya zo cimma mutane ana gaddama ya jiwo baki ne, ko da ka sani. Ba zan manta ba, ko inda ni cimma ana hira, ni abin ya faru, mu mun kai aiki Ministry of Land and Housing, da ni an kai aikin wa, amma sai ga ɗaya na ji wani na zuwa yana ba da labari fuli, kuma ni ga ni gaba gana an kai. Shi ma muna yin wannan karatun baya, karatun da muka fara na risala, in za ku ji karatun za ku ji na yi wannan magana. Wani yake cewa shi ya ba da labari, labari ya ba su ya ba wani, amma sai ga wannan ya ba shi, ya zo yana ba da labarin, ya ce lokacin nan dattijin da an kai gaba gare shi ya faɗa ma. Sai ce wani ni wani baka labarin. Kaga mutane mu yi ƙoƙari mu kiyaye, Allah ya datar da mu. To mun ji mata za ku iya tafiya kasuwa, Idan kun suturci jikinku, mata za ku iya tafiya kasuwa in kun suturci jikinku, especially budare da zawarawa. To mu ci gaba. Shehu Usman ya ce jaizun in adamat min yanubu anha, idan an rasa wanda za ta sanyawa ya je maimakonta, min zaujin, ba mijinta, mata ce tana da, ya halatta mata ko da tana da miji ta je kasuwa, amma idan ya kasance mijinta bayan ya ba da kuɗin cewa ne, ko da ya je babu kuɗin cewa ne, ya ba da kuɗin cewa ne babu kayan, Malam Muhammad, ya za a yi? Sai ba ta dama ta je shaguna ta siyo kayayyaki, ya halatta. Au zawi maharamin, ko kuma zu maharamin nata, dan uwanta, wanta, kaninta ko makamantansu. Fa in wajadat zalika, idan ta samu mijinta zai je kasuwa ya siyo mata, ta samu kaninta zai je kasuwa ya siyo mata, ko wani wanda za ta aika ya siyo mata, to abin da ya kamata shine ta aika, ba ta je kasuwa ba. Ba mun ji farko ya ce ya halatta ba? Domin mu gawo ya halatta, amma me, idan ga wanda za ta aika, ta aika wani ya ji ya siyo, ya fi da ta je da kanta. Na'am, a yanzu ba ƙari ba. Yake cewa fala yahillu laha an tukhrija, bai halatta an tukhraju ta hita, li'anna hurujaha fitnatan, domin fitar ta fitina ne. Wa in lam yakun mimman tuftanu biha, idan ta kasance ba ta cikin wayanda ake fitinuwa da ita, fatukrahu laha an tukhraj, duk da dai haka an makaruhi na ta ita. Akwai tsohuwa, irin tsohuwa wadda ba ta da shawa, mun fahimta, wadda ta tsuwa ba ta da shawa, irin wannan ana yi aikinta, ba a fitina da ita. Ko da ta zo, in dai ba matsahi ba ne, ba a ganin 'yar shekara 60 ko 70 ya ce yana shawarta. To ga gida kuma na san da yawa ana samun haka, sai kaga gida ana samun wata dattijuwa, especially kayayyakin yaji, sai kaga ana aika tsohi suna sayowa. In dai ya kasance ba wulakanci ba ne, to wannan babu komai a aike wata dattijuwa cikin gida in za ta je kasuwa ta haɗa kayan ku ta je ta siyo muku wa'annan kayayyakin. To ya fi ke budurwa ke ta yi. Idan akwai dattijuwa wadda za ta fita, mijinki baya nan, baki da ɗan uwan da zai zo kasuwa ya siyo miki, to a samu wata dattijuwa wadda ba ta fitinan mutane. Shi yasa nan ko mu mun ce niqabi ba wajibi ba ne, amma matan mu suna yi. Wallahi tun da na aure matata shekara goma sha nawa kenan, Malam Abu, 2013 zuwa yanzu nawa kenan? Shekara 12 da yan aure na, saboda ina dan kaku ga na yi early marriage ne. Yes, ina jami'a aji biyu, ba kaga ba karamar sa'a ta ba ko ma ma'awai haka za a yi insha Allah kai mamu da ina jami'a. Aure da wuri in ga dama yana da muhimmanci gaskiya. Kaga mutum in son samu na samari, kana shekara 20, 22, 23, unga kaya kai aure kawai. In dai kana da kaya, dan shekara 23 kai aure, mi haka jira? Allah zai azurtawa. An ce ma wai hustling ɗinka ka kawo kuɗi? A'a, ka yi hustling ka ban ma Allah, in ka samu dama a yi aure kawai. Wallahi ka yi aure, kar ka tsaya wai dole sai ka zama irin wane. Wace muku masu kuɗi ɗin wai haka ɗai sun kawo ko da yawa za ka ga masu kuɗin nan, wallahi ko da ya aure kai matsayin ka wallahi ka wuce shi. Mun san shugaban masu ba da misali, shugaban masu gyaran zuciya waye? Guruntum. Yake cewa sadda ya yi aure mata ta cikin bukka, amma yanzu yadda ake ciki me yana iya kai ta duk lokacin da ta kasan zuwa umara zai kai ta umara. Mu muna fata Allah ya gwada mana lokaci. Shi yasa ayi buga buga samari, ya an samu dama ayi aure. Ina Mallam Fat, ka tsaya wani sunsuni sunsuni, ayi aure kawai ya an samu dama. Mun fahimta, ayi aure ma aure dan gwaggo. Ɗaya an ga wadda aka tunanin tana da addini, a je ayi aure, ka a jira sai an yi kuɗi. Yusuf, ba dole sai an yi kuɗi ba a aure. Ga babban sakatare nan lokaci yayi ko insha Allah aure an kusa. In kana da dama ka yi aure, sai Allah ya azurta ku. Mun fahimta, Allah ya azurta ku. Bayan wannan Allah ta'ala ya samu dace. To sai Shehu Usman yake cewa li'anna nahyu shamilan li kulli hinna, waton hanin ya haɗe gaba haɗin su mata, illa mastasna minal mutajallati, sai dai wayanda an kai istisna'i. Mastasna minal mutajallati waye? Tsofaffin mata wayanda mina na ba a ganin shawarsu, mata wayanda ba a ganin shawarsu ake ce mina na mutajalla, dattijewa da ta tsuwa ba a ganin shawarta wannan. To gaba ɗaya duk macen da ka gani in ban da waɗannan sun shiga ciki, da budurwa da bazawara da mata aure duk sun fada ciki. Amma sai ka ga mace gata wata beauty, bayan gata she's pretty, gata attractive, kwakkalle ta ya san hankali na jawa gare ta, kuma ta je ta sa wani ɗan gyale ko ta sa wani kahirin hijabi, ko akwai tsokani sunna ko haf sunna. Kai ga mace ta sa haf sunna wai ta je kasuwa tana lankwashe lankwashe, haramun hajiya.
Haramun ne, kuma abin ya zama mana ruwan dare. Wayan ga wuraren da mun ka ce in ka je kasuwa, wallahi ko baka wa Allah sai mace ta taɓe ka. Wannan saba Allah ce. Manzon Allah sallallahu alaihi ce da ka shafi mace ƙara ka ba da kanka a sama kusa shi ya fi ma sauƙi bisa ga mina na ka shafi macen da ba ta halatta gare ka. Ka taɓi mace ka rungume ta, ina ga ka zo ka yi kisin. Manzo Allah yake cewa al'ainan tazaniyan, idanu suna mina na zina, wa zinahuma an-nazaru, kallon mata shine zinarsu. Shi yasa manzo Allah ya ce an-nazaru, kallo na farko an yi ma uzuri, na biyu kuma babu uzuri. Don wani lokaci shedan tsokana kaɗai zai kana ɗagowa sai ku yi two eyes, kana two eyes sai ka done kanka kawai, gaddal basar ka done kanka shikenan. Shi a shari'a ta ce non nan na farko an ɗoke ma, amma saboda rainin wayo zaka ga wasu haka suka yi, tunda an ce kallo guda ko sai ga daga nan da ya fara haka bai ɗage huska ta ya zuyi, wai kallo guda ne. A ba guda kai ba, wallahi yawa gare su. A'a, kawai tsaya za kai da kai haka sai ka done kanka, domin shi ya fi karewa ga tashin hankali. Kaga mata ka done kanka, babu wanda bai son mata fa. Manzon Allah ya ce cikin duniya ko an sanya min son abubuwa guda biyu zuwa uku. An sanya min son turare, manzon Allah na son turare sallallahu alaihi wasallam. Sannan ya ce an sanya min son mata amma na aure, mata ce ta aure, manzon Allah na son mata ta. Shi yasa ba aibi ba ne kace kana bala'in son matarka. Mun fahimta? Kamar yadda ni waɗi wani na ya ce na ce mijin hajiya ko kana son matarka babu komai, ka ce ina bala'in son matata. Kamar ni misali ina bala'in son matata, sai dai kila su yi haƙuri, wallahi tallahi waga gaba ce, billahi allazi la ilaha illa huwa, tahaddus ne bi ni'matillahi shukura. Wallahi duniya dai ni yadda ni sani, wallahi ba kowa shine mata ba. Ba wai ina faɗin, na rantse da Allah, wallahi ba kowa shine mata ba. Tsakani da Allah, in ƙara gode ma Allah, Allah ya ban mata duk wani quality da haka buƙata wallahi. To kai ma kai ta roƙo, ya ni samu, na yi ta roƙon Allah, na yi ta roƙon Allah, kuma na ba da wata gaba, idan kana son ka samu mata, ka yi ƙoƙari ka bar kallon matan mutane, ka bar dating da wannan, kuma kai ka san ba aurenta za ka yi ba. Za ka je kana son wannan, kana son wannan, ko da ka san kai wani kayarin sele hake irin mallan abu, komi farin jinin ka, in mallan abu ya ma da yarinya tana son ka, in ka san baka iya aurenta, da Allah ka ƙyale ta. Amma ka fara waccan budurwa, ka koma ga waccan, ka koma ga wannan, ko da alalabuwa sai a samu matsala. Ila mun fahimta. Mu kawai ka zaɓi wadda kaga kana iya aurenta, eh, ba ka iya aurenta, don Allah ummu ta gaida Aisha ta yi haƙuri. Duk da za ta faɗa ma tana son ka, ta ce ma ban iya rayuwa in ba da kai ba, ka zama mai iskan da nake shaƙa. Idan mutane za su, in maza sun zama grass, sun zama haki, kai za ka riga kai a matsayinka ka zama icce ne. In mutane sun zama ruwan sha, kai ka zama gulbi. Duk wannan ƙadar da za ta faɗi za ka ce na gode, Allah ya saka miki da alheri, amma dai babu lokaci. Amma muna ɓata maka mu lokaci, ka so wannan, ka so wacce, sai ka je ko da za a lalabuwa sai a haɗa ka da wata. Kawai kana nan ka shiga wannan, ashe abokin babanka na, kana zuwa ya damƙe ka, kana bi da tserewa, kuma kai ka san ba wurin da za ka yi ba. Sai ce kai dan waye? Ce ma dan wane? Allah ya ma albarka, ta ka kawai. Ya kira mahaifinka ɗaya shi ce ai shikenan an gamu. Ba san ko da ma ta takura mai ba, a zo kawai a ɗaya ce sadaki ma ce shi zai biya, ya mika ma ita wallahi. Kuma na baku assignment, duk wanda kun ga yana sunsuni sunsuni, ya biɗi waccan ya biɗi wannan, wallahi ƙarshe ne tumun dare, wallahi sai ya zaɓin tumun dare. Shi yasa ka tsaya, idan baka son a yi mame a sa ka busy, kakka sa kowa busy, kada ka sa ɗiyan mutane busy, wallahi sai an saka busy. To akan wannan duk gaba ce mun kai ta mata wurin hita mun kaɗan ƙara bayani, Allah ya sa mu dace. Shehu Usman ya ce wannan mata wadda tsohuwa in za a je kasuwa su ya kamata a tura. Allati la irba lirrijali fiha, wayanda maza ba su da shawa a kanta. Wa in lam tajid al mar'atu, idan har ba a samu wannan, idan walam tajid al mar'atu man yanabu anha, idan mace ba ta samu wanda za ta wakiltawa ba akan me, wanda za ta wakiltawa ya je kasuwa ya siyo. Malam a ce mai yayu can gaba mana, shi nan gaba. Wanda za ta wakil, ku bi ku taso nan haka yayi jin daɗi ai kuna tare. Wanda za ta wakiltawa ba ta samu wanda za ta wakiltawa kasuwa ba, cikin wa mu karanto wanda za ta wakiltawa dawa? Kaninta, mijinta, wanta, ɗan ɗanta ko wani ɗan uwanta da jini, ba ta samu ba, sai ta samu wace? Ta samu wata tsohuwa wadda za ta ba saƙo ta yi mata. Amma tsakanin da Allah haka ake zanzana kawai suka yi su kasuwa, ana kallo wani abu ma ba sai za su yi ba, su yi ta rawon cikin kasuwa suna tambayar shagunan mutane, wannan nawa take, wannan nawa take, kuma ba ciniki za su yi ba.
To wannan saba ma Allah subhanahu wataala ne. Mimman taqaddama zikruhum, ga wa'anda bayanin su ya gabata, wa'anda kun ka gaya mana yanzu. Faltarsil man yunabu minan nisa'i, sai ta samu wadda za ta aikawa wakiliya daga cikin mata, mutajallatin, tsohuwa, allati la yunzaru ilaihinna, wadda ba a iya dubinta, ko da ka gane ta babu wani abu cikinta wanda ka ɗauka ka baka shawa. A ta zama ai shekara 60, shekara 50, ai sai wani abu ya biyu baya. Dan misali, akwai masu wannan jarabawa ko duk wanda ka ga ya bi tsohuwan mace ya shekara 50, ɗayan biyu, tsakani da Allah harka sihiri ne. A ka ina to mi zai samu? Normal ba a jin wannan, ba a ganin komi ga ka'ida. Da kaga mutum ya ga karamar yarinya a shekara 2, 3, 4, 5, kaga yayi kwanciya da ita, ka tabbatar da cewa sihiri ne, tsahi ne. A to a jimi za ga an kan musu sun yi bata ƙananan yara, har ka tsahi ce kawai. Bokaye na za su ce musu je su nemo ka za su yi kuɗi. Wai mun san da cewa kuɗin nan Allah ya kaddare ka sai ka yi su. Boka bai isa ya baka su ba. Shin wai in boka ya isa ya baka kuɗi, yana zama shi ta ɓata lokaci ne? Aljannu su hana mai sallah. Ƙarya kake yi ka zama boka. Wallahi sai ka biyo wayan ga sharuɗa guda uku. Na ɗaya, bokan in dai boka ne, don akwai masu ƙarya ha, wanda kawai bai iya ba, ƙarya ɗaya ta shi kai a matsayin boka. Boka wanda zai gaya ma gaibi, ya faɗa ma kaza, ya faɗa ma kaza. Ɗayan farko wanda an mai sauƙi cikinsu shine wanda zai kama yin kaba'ira. Kaba'ira zai kama yi, dole sai ya kama zina, ko yana kwanta da namiji ɗan uwa ne. Wannan dole dole irin wayan ga sai ya yi su. Steps na biyu shine sai ya koma kawai yana shirka. Dole dole kayan ya fara koma ya fara tsayin nan, sai ya kasance mushrikin Allah ne, a hana mai sallah, ko a ce mai zai sallah amma guda huɗu ga yini, yayi azhar, la'asar, kada yayi magariba, yayi isha, yayi asubahin. Da an samu wannan, kaga arne ne. To ko kuma kafin ya kai boka sai ya ba da jini ya kashe wani. Wai kuna tunanin su ma wanda ka zuwa wurin bokaye, tambaya zan yi, Allah bashi, ya za a yi haka ɗai yanzu mutum na fara zuwa wurin boka ɗai ya sa a kashe ya bara mahaifiya ta? Yana yiwa? To kun san akwai wani steps da boka yake yi, ba haka ɗai aka farawa ba. Kafin mutum ya fara zuwa wurin boka har ya iya ba da mahaifiya ta, steps ne ake biya. Kila ya fara ɗan kasuwa ne, ko ma'aikacin gwamnati, ko kuma ɗan siyasa. Steps ɗin sai a fara ce mai, to abin da za a yi yanzu, ana buƙatar ya fara sadaka. Zai fara sadaka kawai, zai fara yana yin sadaka, yana yin sadaka. To za a kai ga steps, sai a ce to yanzu abin da za a fara abinci za a yi. Shi ya steps na nawa? Na biyu. Kaga da ɗan sadaka ɗaya za a yi, to yanzu za a fara abinci wanda yake mai na wuta, a ɗan dafa abinci, a yi mai, a ba da ruwa, ana sadaka. Steps na biyu. Steps na uku sai a ce to yanzu ana son a danga ɗan dafa nama, a ɗan samu kaji a sa ga abinci, ko a dafa sa rago, ana yi suna biya ma bukatocinka aljannun. Na huɗu sai a ce to abin da za a yi yanzu gaskiya jini aka son a yanke rago, ko a ce kaji za a yankewa, amma ba za a yi aiki da naman kajin ba. Za a yi aiki, za a yanke, amma naman kajin ba za a ci shi ba. Kaga wani abu ya biyo baya kenan. Na taɓa baku labarin kaina akan wannan gaba, ba zan sake maimaitawa ba. Na huɗu kenan, a ce to kaji za a yi. Na biyar sai a ce to abin da aka buƙata yanzu rago aka buƙata, ya ba da rago ko tunkiya ko me, saboda bukatocin na biya. Yana karewa steps na kaso na shidda, sai a ce mai to yanzu abin da aka buƙata gaskiya maruka aka buƙata, manya aka buƙata. Na me? Na shidda. Na bakwai ko abin da za a ce mai to yanzu abin da aka buƙata gaskiya ana son jini na ɗan adam. To ya za a yi? A ce to duk da za a yi, ko ka tai asibiti a samu pampers. Pampers shi yasa mata ku yi a hankali, wai kuna zuwa kawai pampers na yara da naku part, sorry, part ɗinku da sai ku yi jiwa da shi, bala'i ne wallahi. Akwai matsala sosai, akwai matsala sosai sosai. Ba shi ya gaba mu ba da sai mu tsaya mu yi dogon bayani. Sai bayan an yi haka sai a ce to yanzu ana buƙatar wannan ko shi, ko a samu duk da za a yi a samu area boys ya ta yanko wani. Ana nan, ana nan, sai a ce ko da wani na zai yanka wannan yuka ya kawo ta, sorry, jinin na aka buƙata. In aka yi haka sai a ce mai to ga wani steps yanzu. Magana gaskiya wani za a fara turbuɗe akuya ko mi sunanta, kaza ɗin nan, za a fara turbuɗe ta da ranta. Ana nan, ana nan, ko da za a kai buƙata ta yana ganin ta ƙarshe wadda a rayuwa ta ya ƙare, sai a ce sai ya ba da wanda ya hiso gaskiya. Ya duba kawai sai ga kai tsaye ya ba da mahaifiya ko ya ba da wani ko ya ba don me steps in bai iya koma baya. Kuma yanzu in bai bashe su ba, wallahi an gaya mai kashe shi za yi. Da zaran ya kai wannan bai bashe su ba, kashe shi za yi. Shi yasa sai ku ga ba wai haka ɗai bo wai mutum ɗaya zuciya ta kake kashe ba. Wani wallahi da ka ce ya ba da inna ta farko, a wallahi an ƙare. Ko ka ba da mahaifiya an ƙare. Amma ba kowa aka samu haka ba.
To ya kamata mu yi ƙoƙari mu kiyaye tsohuwa. Duk wanda kaga yayi shawa tsohuwa, to wani abu ya biyo baya. Allah ka tsare mana imanin mu. Shehu Usman yake cewa wala uki wala ya'bu bihinna, wa'anda wala fitnatan fi suratihinna, wa'anda ba a iya fitinuwa da su, kuma ga su da su babu abin da zai ta sama mutane hankali. Wala fi kalamihinna, kuma wurin magana su, tsohuwa ce, magana ta tayi ƙasa. Amma budurwa, mun yi magana, budurwa haramun ne ki zo ki tsawaita bayani inda ba buƙatar bayani. Da Allah nawa ake sai da wannan? Naira kaza. Da Allah gaskiya da ka gaya min. Shikenan, a'a kai ka san yanzu kaza kaza, muna tunan yanayi kaza, tana ta wani lankwashe lankwashe wai don ka yi mata sauƙi. To wannan haramun ne yan mata, haramun ne. In ke zo abin da zaki sai a yi magana one one one, ki gaba kawai, ki sai kayan da zaki sai ki san yadda ke. Amma ki tsaya kina surutu wai don anim. Akwai mazan da daƙiƙai ne maza abuse, sai kaga wai yana tunanin bari shi tura mata ta tahi, ko ya zo cikin mota da mata ta. Mun ce ya halatta ko ka sa mata ka cikin mota sai ku shiga. Kuna shiga cikin mota kawai sai kaga duyus ne, wai wawa ne, sai ya tsaya ya ba mata ta kuɗi da ta yi, wai ta yi shi iya biɗat ɓantas, shi kuma ya yadda ɓantas ɗin nan ta kai shi wuta. A kai ku je da kai da ita ta yi ciniki, nawa ake yayi? A ga kai nan kai magana, a wa zai ba da kuɗi? Kai namiji ka saba da tun mata budurwa tana gidansu ta san kai tsaye haƙi, iyayenta iyayenta ne, amma in kes naka ya zo abin da haka so shi za kai. Kar ta so da ce ma yanzu yanzu abin da taka buƙata kaza kuma sai an yi shi. At the use da kaya da ka ɗaukan ma wannan, wallahi ka cika kanka cikin trouble. Haka dai kana da kuɗi, baby don taron ma wai ƙaramin yaro, ko ta faɗa ma wani suna can ta kwana ma shi, tana ce ma haka don haka mata wani abu. Yanzu misali ko akwai wanda kila ana faɗin sunan kaka ne zai ji daɗi, a ya zanzana kila an faɗi sunan kaka ne zai ji daɗi. Misali Aminu Haji, su bala'in farin jini. Kawai yanzu kila ana zuwa dan ɗaliban Mallam Abu ne da Mallam Abdullahi, kawai kila ana zuwa ana ce Haji, an faɗi sunan kaka ne, kawai sai zanzana ɗaya ta so abin da zai sauwa. Kila ta ce tana son ƙawar kaza, kawai sai sheka da gudu a so kaza pole, saboda an ce Haji. A'a, kai ka zamo namiji, ga kuɗin amma ba za ka ba suwa ba. Mun fahimta? Ga kuɗin ba za ka ba suwa ba. Kila mun fahimta. To Allah ya datar da mu. Mallan ɗa a abin nan ko? To Allah ya shige mu na gaba. Ina muke? To ya isa. To mu ci gaba. Malabu, wannan gaba mata da Allah a hana su. Mun fahimta? A hana su koda ta zo ta yi ma wannan surutun da aka ce kila ba Aminu na ba, kai wani ne kawai. An zo ana ganin ka kaza kaza, ta gane ka haɗe, ta zo ta yi ma surutu. A'a, wannan ka yi ƙoƙari ka gwadi kai namiji haki. Amma mu yi haƙuri kan gabace mun ma kawo ƙarshe. Akwai wani abu wanda ya aka min ƙarar wata tare da wani suka zo min da mahaifiyarta ma, wani issue ne dai na magani, kuma alhamdulillah ta samu sauƙi. Amma abin da ke faruwa, abin da ya raba su da saurayin shek, wai abin da kawai ya zo ya faɗa mata, tana magana da mahaifiyarta wa. In mahaifiyarta ta kira, in ya zo hira wala bai bari ta tayi, don shi an biya sadaki. Ji wani wawa, wai ya biya sadaki, wai gauni na bai wala bari ta yi magana sai sadda ya ƙare. Kuma idan ta ce za ta je wani wuri bai sani ba, bala'i za a yi. Kuma ba ta zuwa wani wuri sai tare da sani ne. To don Allah, wannan tana gidansu, ba mata ta yi ba. In ya samu ta wannan ƙa'ida, ina ga ta je gida ne? Ko ina ba ta zuwa. Kuma wannan ba jinan ba addini ba ne. Da ka ji mutum da irin wannan gaunin, gauni na bai karatu ba. Ai da ka ji gauni, ku ku bincika, wallahi babu waɗanda ke jin daɗi, matan da ke jin daɗi irin matan ɗalibai ilimi. Ku ku bincika, duk wanda an ɗalibin ilimi dai na gaskiya, wallahi sai ka tarar da mata ta yi ta fi tsaran su. Shi yasa ku riƙe addini. Shi yasa zaka ga in kai yadda kai ba ɗalibin ilimi ba, kai yadda malamin islamiyya ko wani Ustaz ya shigo gaba gare ka, wallahi baka yi mai sinacin. Saboda mi? Kullum wa'annan ka'idar da aka waɗi, yayi ƙoƙari kai kama bidan mata, ya tsaya ga wannan, sai kaga Allah ya tsare shi. Wallahi ba a zo a kama mai renin wayo. Amma kai kai sunsuni sunsuni, kai karan kanka baka yarda da kanka ba. Dan akwai wanda bai yarda da kai ne ba wallahi. Dan ya sai yana da budu, in aka kira shi, "Hello, assalamu alaikum, ni ce wance," to sai yayi tunanin wace ce. Dan budaren suna da yawa. Ko yanzu na san ana ta yi comedy, ko sai a tambaye ka a ce don Allah yanzu sai a kira a ce budurwarka ta kira, budurwa ta kira wace? Za a ga wani ya ce wace ciki. Kaga wace ciki da an ce wa wace, don Allah sunan budurwarka, da kaga an ce sunan budurwarka mutum yayi shi, kaga yana da shidda ko bakwai. Amma sunan wanda hake so, muna Sokoto in kace budurwa, ina faɗi ne general tunda mutane suna bibiye. Muna Sokoto da kace budurwa ne zai fara tunanin irin wanda ba aure ba. A Hausan mu mata wanda kan nema aure, ko in kan nemi yarinya aure sai ka ce na yi wurin hira wurin matata. A matarka kuma hira.
Amma kaga mun Sokoto da ka ce budurwa akan dan gani kamar akwai matsala ko? Amma ana magana budurwa wadda ka nemi aurenta, ka nemi aurenta an baka aure ɗaya ka jira a ɗaura, to sai an yi ƙoƙari an kiyaye. Ba matarka ta ba yanzu, iyayenta adda ita ba kai ba. Wannan gaunin na hauka da ka gane shi ba harkar karatu ba ce gaskiya. Allah ya datar da mu. Yake cewa an yakuna daruriyatan, idan tahiyan nan a na tsallake. Yake cewa fala yahlu hajatuha imma an ya, na'am. Na'am, fa in ta'azzara zalika kulluhu, Allah ya albarka mallan Hassan. Idan haka din gaba ɗaya an ka kasa, kamar ya an kasa samun miji bai da lokaci, babu dan uwa, babu wani, kuma matar karan kanta ta kasa samun dattijuwar da za ta taya, sai ta je da kanta, sai a yi mi? Fala yahlu hajatuha illa an takuna daruriyatan, kuma babu yadda za a yi, ba ta yi hantuwa, dole akwai lalura da sai ta tayi. Sai mu kawo ta kaida usuliya, ad-daruratu tubihul mazurat, sai ka ce akan wannan ya halatta ta je. Kalkuti, kama abinci. Yanzu misali ka je ka wata ko da ka lalabo abubuwan sai a hankali, ba ko da kai ta babu ko sisi, ka babu abinci kuma babu kayan ci wani, kana wurin aiki sai ka samu, tana da account number, sai ka turo mata cikin account ɗinta. Yanzu ina za ta ɗauki kuɗi? Banki ko kuma mai POS za ta je, ko kuma a'a kana wurin aiki sai ka aiko mata kuɗi, ko ka ce dan Allah ranci kuɗi a yi ce wani, kuma ba ku da ƙananan yara, ko kuna da ƙananan yara sun yi makaranta. To yanzu ya za a yi? Ce za ka yi dole sai ta dawo, dole sai ka dawo sannan ta wurin saye saye. A ta sa katon hijabinta da nikabinta, ta yi sauri ta so abin da za ta so ta dawo gida, wannan babu komi. Amma sai irin wannan, amma mu karan kanmu mun ɗauki abin nan a matsayin ma idan aka ce namiji je ka siyo, wallahi sai kaga mu maza muna maganin an rena mu. Kai yanzu irin kaza aiki, mijin hajiya ga yanan ya so kaza. Wallahi da yawa ga sunan sun sani, especially ga Malam Ibrahim, sai mun yi ta daru da shi, duk cikin kannena babu wanda ka wannan iri ne. Ranar Ibrahim duk ni ɗoko kaya sai yayi duk abin da ya ajiyewa zai ce sai ya ɗauka. Akwai har da lokacin da nake mai ina yau na kudurta sai na ɗauke su da kaina. Gani nan kawai ni tattalo kwatto in ce na har gida ni to ni ce su bani kawai sai na je ga yanan na aji. Domin mi? Ka cire makanka girman kai, ka ji cewa kai ba kowa hake ba. Ka aji ɗaya gidan mutane, kai ka ce mata ta je, in ta ce tana zuwa ka ce ba ta zuwa, za ta ga mahaifinta ka ce ba ta zuwa. Kuma yanzu wani abubuwa ka to kai ba ka gwada mata soyayya, a'a ka gwada mata ta gane ta isa, sai ta ji wani abu kawai. Allah ta'ala ya damu ta ce. Wasu ko sayan tuwahi wanda labudda baka gari, tuwahi tana take da buƙata kuma babu wanda zai taya ya siyo, to ya halatta a bata kuɗi ta so tuwahi. Allazi tustaru biha jasadiha, ko wadda za ta suturci jikinta da su, aula aula ko kuma ba haka ba. Fa in kana daruriyatan, idan yanayin ya kasance lalura ta, misal ma zakarna, kwatankwacin abin da mun ka ambata na me, na tuwahi ko na abinci wanda labudda minu, faltaharuj ko faltaharuj, sai ta fita, wal takun khurujiha ala ma radiyatu shar, ta fitatta yadda shari'a ta ba da dama, shari'a ta halatta mata ta yi ta wani irin ita, ta ruhe jikinta tsabal tsabal. Wa in lam takun hajjatuha daruriyatan, idan buƙatar ta ba wata most important ba. Ai mun waɗi satin ko wanda yayi kowa da turanci, ku kawo wadda ni waɗi ta, na waɗi ta nan. Subhanallah, ku karanto min da Allah abin da ni waɗi. An status ne. A sensible person will start the most important followed by the important one. Ba haka yan boko sun ce ba? Muhammad ya yi murmushi, in na yi kuri a gyara ni. Duk mai natsuwa zai farawa da abin da ya yi muhimmanci, sai ga wanda ka bi mai baya. Yanzu da Allah mu yi haƙuri, aure haka buƙata, kana da abin da za ka aure, kuma ga gini ka fara. Shin abin da ya kamata ka yi auren nan, ka ɗauki gidan haya, ko kuma sai ka ƙara ginin nan? Me ya kamata? Kuma Allah ya san kana da buƙata aure, ya kamata a yi? Shi Prof ya ce a ƙara gina, saboda a Prof ya ce ka ƙara gina sannan ka ta yi aure. Muna ji ko? Shi ma Mallan Ɗaha ya bi wannan, a je haka nan kawai. Mallan Ɗaha kuna ji ya yarda da wannan ko? To Allah ya datar da mu. Dan Gwaggo kace me? Kai ma ka yarda da wannan? Baka jiya ba? In an ƙare Mallan Abu ya ma bayani. Eh, ai shi ya san inda an kai. To Allah ya sa mu dace. Jinan idan ya kasance zaka auna ma kanka, idan kana da damar da zaka yi, to ƙari ginin ka, ka kwantar da hankalinka, sai ka yi gini sai ka shiga. Amma in ka san akwai matsala wadda kila kana iya haɗawa bala'i, ga hili gare ka baka fara gini ba, ga hili ka to baka fara gini ba, Kuma kana damar da za ka ɗan fara yi, kuma ka fahimci yarinyar nan kana son ta, kuma ana iya samun matsala. To a yi aure sai a yi daga baya a ci gaba da aiki. Amma idan kan lalabo kafin ka fara wannan, kana da magabata ka ban tambaye su shawara. Wallahi shi ka damu mu samari, ba mu shawara, ka tambayi shawara ka gani, ka faɗa rijiya. Kana zuwa wani ya kalle ka, ya kake, ya income ɗinka yake, sai ya auna ma ya ce ka yi aure ko ka yi aure. Sai ka ga insha Allah abubuwa sun ta yadda ya kamata. Allah ya datar da mu. Gaba ta ƙarshe kenan ko misali kulli, kamar kayan ƙawa, falsastagin an zalika, sai ta wadata, ba dole sai ta yi sayan dan kunne ko misali sarka, wannan babu buƙata. Fa huwa afdalu laha inda rabbiha, abin da yafi a gurin ubangijinta ta zauna gida. Wa aqsaru sawaba, kuma shi yafi zama daidai. Nan za mu tsaya insha Allah a wannan karatu yau. Mun ga karatun da mun kai gaba ɗaya tun farko ne har ƙarshe ne hita mata su hita ko hitan mata. To ya kamata bayan Allah akan wannan gaba, ya kamata idan ma matan mu za su hita, mu sanya shari'a ta basuwa yadda kamata a hita. Amma za ka ga mutane sun koma wasu aladayye, wani ma za ka ga ya wuce alade. Malam Muhammad, ko ba haka yake ba? Wanda duk zai barin mata ta ta hita yadda ta ga dama, ya ma wuce alade. Na gaya muku akwai wanda ni na gane ga ido na nan hanyar GT Bank, ta hito, duk da yake doguwa ce fara haka, da cikinta da gyale. Sai ni ce, ya za a yi yanzu ke ina wasa, ni ce mata, ya za a yi ki hito haka? Bayan shi dai ta wuce, sai ta gaya min mijinta ne abbai son ta sa hijabi, wai saboda tana da kyau, a ya yi son ta hito haka na ana ganin ta da ciki, wallahi za ta je wurin awo. Kaga wannan duyus ne, the number one duyus. Ya kamata bayan Allah da Allah mu kiyaye. Kuma mata, ko da buki ake yi, ku yi ƙoƙari ku suturci jikinku. Wannan littafin, saboda lokaci ba mu da lokacin taɓa shi, kamar yadda muka ce ga yanar Irshadul Ihwan wanda Shehu Usmanu mu yi magana, ga wannan littafi, wanda ka buƙata ƙarin bayani akan wannan ya je ya samu wannan littafin. Ya yi bayani ga hitan mata da kasuwa da masallaci duk. Ya halatta mace ta je kasuwa, ya halatta matarka ta je kasuwa, ya halatta budurwa ta je kasuwa, amma da sharaɗin da muka faɗi ɗazu. Idan budurwa ce ta yi hita neat, kuma babu wanda za ta aikawa. In mata aure ce, ita ma ta yi hita neat wadda babu wanda za ta aika, amma kar ta kama canja bakinta, ka gane, ta kama zaƙin murya, no. Ko da Ƙur'ani ne, ki bari sai ke je gida, sai ki murya ki ta karatu Alƙur'ani, ki rera ma mutane karatun Alƙur'ani. Amma abin da adda haushi shine zaka ga mata ta je sallah ta yi haka ko shiu ba ta karatu, amma kasuwa ka ji ta tana magana. To wannan tsakani da Allah bai halatta ba. Mata da Allah mu yi ƙoƙari mu kiyaye, inda a ta a ta mai kyawu. Duk wanda ka ji ta ce wai ba a gadan musu hijabi ba, to wannan tana gwadin gidansu gidan maguzawa ne. Akwai mata masu cewa wai su ba a gadan musu hijabi ba, wai gyale aka gadan musu. To da kaji wannan ta faɗi, gidan maguzawa take. To muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu ikon kiyayewa. Allah ta'ala ya sanya mu rayuwar mu albarka, kuma Allah ya musu albarka. Akwai abokina, ko in ce kuma amini na, mun yi magana da shi, Abdullahi M Bello zai shigo. Gaskiya mun yi magana ma yanzu yi, amma na san akwai kila uzurin da ya getta bai shigo ba. Muna roƙon Allah ya biya masa bukatocin sa na alhairi. Allah kasuwancin shi Allah ya sa ya wuce inda yake tunani. Allah ya amintar da mu tsoron mu. Allah ya biya mu bukatocin mu na alhairi. Ka san buƙata ce, Allah ka biya masa. Allah ya gafarta ma iyayensa da su da ƴan uwan mu, ya Ubangiji. Allah ya sanya mu rayuwar mu albarka. Allah ka cika hannayen mu da kuɗi ya cire mu na son su. Allah ka cika hannayen mu da arziki ya cire mu na son su. Allah ya ba mu lafiya. Wanda ba su da lafiya, Allah ka ba su lafiya. Masu lafiya kuma Allah ya ƙara musu. Allah ya biya mu bukatocin mu na alkhairi. Kuma akwai dan uwa shi ma abokina guda, Ibrahim M Shehu, shi ma yanzu haka ya shi ba ta da lafiya. Muna roƙon Allah ya ba ta lafiya, Allah ya ba ta lafiya, Allah ya ba ta lafiya. Wanda a cikin masallacin nan ka san buƙatar kowa, Allah ka biya mu kowa. Wanda ke bibiyan mu ta kafafen sadarwa, su ma Allah ya biya musu. Wanda suke wajen masallaci ana karatu da su, su ma Allah ka biya musu. Allah ya biya mu kowa buƙata ce ta alhairi. Allah ana mana kuri da motoci, Allah kai adda, Allah ka ba mu. Allah arzikin ga komi baka yi da shi, Allah mu mun ka san yadda za mu yi da shi, mu ka kashe shi, mu yake da amfani. Allah kai baka komi da arziki, Allah ka ba mu. Allah ka azurta mu azurcin da babu talauci bayansa. Allah ka azurta mu azurcin da babu talauci bayansa. Ya Ubangiji, damuwan mu Allah ka karkare mana ita. Ƙasar ga tamu Allah ka shirye mana da shugabannin mu.
Allah Ubangiji ka gyara mana su ya Allah. Wa'anda ka san ba mutanen kirki ba ne ya Allah, ka yi mu san su, Allah ka ɗoke su zuwa gare ka, ka ba mu wanda yi su ya Allah. Allah, duk wanda ka san shugaba ne bai da niyyar yin aikin alhairi, babu alhairi ciki ne, ya Ubangiji Allah ka ɗoke shi mu je mu kai shi makabarta ya Allah, ka maye mu da wanda ya zama alhairi ya Allah. Ya Allah, Allah wannan ƙasa ta mu Allah ka zauna mana da zama lafiya ya Allah. Turji kai adda shi bai yi ƙarhin ka ba ya Ubangiji Allah, ka turmuzan mana da shi ya Allah, da ire-iren Turji na birni da daji da na gari ya Allah. Allah ka yi mana maganin su ya Allah. Tsadar rayuwa Allah ka sassafta mana, Allah ka sassafta mana. Ƴan kasuwan mu Allah ka taimake su, masu sana'a hannu Allah ka taimake su, ma'aikatan gwamnati Allah ka taimake su ya Ubangiji. Waɗanda suna son su yi aure ba su da abin aure Allah ka hore musu. Waɗanda ka shirye-shiryen aure ya Ubangiji Allah ka sauƙaƙe musu lamarin aure ya Allah. Waɗanda ke buƙatar ƙarin mata ta biyu Allah ka hore musu. Wanda ‘ya'ya ne sun zama alaƙaƙai ya Ubangiji Allah ka shirya mai da su. Wanda mata ta akwai matsala Allah ka shirya mai da ita ya Ubangiji. Ya Ubangiji, Imamu Ahlus Sunna iya ƙoƙarin da yake Allah ka taimake shi, da ƙungiya su mata kurame da sauransu ya Ubangiji, wanda ke ƙoƙarin watsa karatun da aka yi su tura shi inda ma ba mu tunani. Wayannan ƴan uwan mu kurame ya Allah ka saka musu da alhairi. Allah ya ƙara haɗa kawunan su, Allah ya gwada musu su ma sun kama tuwa duk da mu karatu sun kawo motoci sun gitta ya Allah. Mota gaba ka komai da ita Allah ka gwada mana. Sannan addu'a ta ƙarshe, ƴan uwanmu da aka jarabta da gobara na kasuwa Kara, ya Ubangiji, ƴan kasuwanmu ta Kara ta ƴan katako da aka jarabta da wuta, ya Ubangiji ka maisa musu da alkhairi. Ya Ubangiji ka maisa musu da alkhairi. Allah ya ba su ikon cin wannan jarabawa. Wayanda kuma jarabawa bata kai gare su ba Allah ka ƙara tsare gaba ya Allah. Wayanda komi nasu, akwai abokina Zubairu Dan Maliki, gobara ta canye musu komi, wanda su Sada su Alhaji Umma da dai sauransu, wayanda wannan gobara ta yi, ya Ubangiji Allah ka yi musu sauƙi. Allah ka ba su ikon cin jarabawa. Allah ka ba su ikon cin jarabawa. Da wayan da mun kahodi da duk wanda gobara ta fama, wannan jarabawa ya samu na gobara, ya Ubangiji Allah ka yi musu magani. Allah ka ba su ikon cin jarabawa. 'Yan kasuwanmu wanda nan Kara, Allah ka ba ku ikon cin wannan jarabawa. Kuma ku yi haƙuri, Allah yana jarabta ka ne gwargwadon imanin ka, sai ya gani za ka ɗauka ko ba za ka ɗauka ba. 'Yan kasuwanmu 'yan Kara ta katako, ku yi haƙuri, jarabawa ce Allah ya jarabce ku, kuma Allah ka ba ku ikon cin wannan jarabawa, ya maye muku da abin da ya zama alhairi. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shafi'u.